بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, 9 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1440, wanda shine 17 ga watan 12 a shekara ta 2018 a lissafin miladiya. Yau a madadin darasinmu na littafin Fadlul Islam, lura da alkawarin da ne mana makon da, ko in ce darasinmu na ƙarshe waccan Litinin da ta gabata, mun yi magana ko sakamakon tambayoyi da wasu bayan Allah suka yi akan abin da ya shafi wasu maganganu da suka ji, suka jawo kansu da kunnensu, suka saurari wasu masu maganganu akan abin da ya shafi maulidi da wasu dai shubuhohi haka a kansa. To na ambaci a wani rubutu da ya gabata na taɓa yin sa in wasu lokuta. To wasu 'yan uwa suka nemi da za a samu dama da an ɗan bishi a karanta. To amma na maimakon hakan, mai yiwa ɗan ba mu labarin abin da ke ciki, sai mu karanto daga cikin littafai da suka yi magana akan wannan, ko 'yan maganganu kaɗan dai daga cikin maganganun malamai da suke mu'tabarai, musamman kuma malaman iya mazhabar Malikiya, ba wata mazhabar ba, musamman dai akan wannan matsalar. Wanda ya duba abin da na taɓa ambatawa ɗin akan wannan abin, la'alla ya same shi, shafi 18 ne akan, amma tun da Turanci yake ba za mu bi shi da turancinsa ba, darasinmu na Hausa ne. Illa dai abin da aka ambata a ciki ɗin mu ɗan bibbi wasu wurare a ciki. Wasu littafan na zo da haka guda biyu, wasu kuma dai na ga lokacin ko an zo da su lokaci ba zai isa mu bibbi su ba. Amma abin da suka ambata ɗin ƙwarinsa yana cikin waɗannan da za mu karanta insha Allah ta'ala. Kamar da na ambata mana, asalin shi rubutun da nan a shekara 10 ne ashe da suka gabata, ba 15 ba, sakamakon wani bawan Allah da yake ana tattaunawa akan wannan matsalar a wani irin forum haka da ake na intanet. Wani bawan Allah yake ga cewa ana yawan maganganu akan maulidi, kuma shi kullum suka yake ji, sukan kuma daga malaman da ake cewa 'yan salafiya, ma'ana malaman almadrasa a salafiya wadda suke mai da hankali wajen bin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tafarkin magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai. To su kuma suna ga wannan ba ita suke so su bi ba. Su sai ke cewa mai zai hana a kawo musu maganganun malaman mazhabar Malikiya? Wala Allah a ganinsa malaman mazhabar Malikiyan ba salafiyun ba ne. Wannan kuma shi ma wani kuskuren ne na fahimta. Su mazhabobin nan da kuke ji guda huɗu, mazhabar Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hambaliya, mazhabobi ne na fiqihu, ba mazhabobi ne na aƙida ba. Ta ɓangaren aƙida duk aƙida su ɗaya. Wanda kaga ya karkace to ba mazhabar Abu Hanifa ya bi ba in ɗan Hanafiya ne. Wanda kaga ya karkace ba mazhabar Imam Maliku ya bi ba in ɗan mazhabar Malikiya ne. Wanda kaga ya karkace a mazhabar Shafi'iyya to ba al-Imamu Shafi'i ya bi ba, wasu abubuwan suka bi. Kuma musamman saboda tasirin ilmul kalam da falsafa da suka shigo cikin dukan mabiya mazhabobin, wasu daga cikinsu sun tafi zuwa ga waɗannan irin ra'ayoyi da suka samu a falsafa. Shi yasa zaka ga mutum malikiyul mazhabi, sufiyul maslaki, ash'ariyul mu'taqadi, haka zaka ji suna cewa. Yawa, suna cewa su a mazhabar fiqhu yan Malikiya ne, ko kuma ana zancen abubuwan gyaran zuciya To sufaye ne su, suna kan tasawufi. In kuma ana zancen abin da ya shafi aƙida, to ash'ariyanci suke bi. To wannan karkashe-karkashen da suka yi wa kansu shine jefa su cikin wannan rudani. Da zai yiwu in suka bincika, akwai ilimin yana nan a rubuce, ba ɓoyayye ba ne. Su tsaya, mutum ya zama malikiyul mazhabi fil furu'i, ya kuma zama malikiyul maslaki fi suluki, ba tasawuf ba. Maliku bai yi tasawuf ba, Imam Malik bai yi tasawuf ba, ya su akwai maganganun sa ma na sukan sufanci. Al-Imam Shafi'i shi ma haka. To sai kuma ya zama malikiyul mu'taqad har yanzu, saboda al-Imam Malik kana salafiyan qahtan a babin aqida, bal maganganunsa suna cikin manya-manyan maganganun da aka assala suka zama usul da ake tafiya a kansu wajen inkarin bid'a. Shi sa maganganunsa suna da ƙarfi wajen hana bid'a. Na taɓa faɗa mana a nan cewa za ka ga duk mazhabobin nan guda huɗu ba wadda ta shahara wajen yaƙar bid'a irin Malikiya, kasancewar maganganun da aka ruwaito na inkarin bid'a daga Imam Maliku sun sa malaman mazhabar Malikiya sun damu da harkar bid'ar da bayanin matsayinta da kuma yadda shari'a ta kyamace ta. Manya-manyan littafan da aka rubuta akan bid'a, galibin su za ga 'yan Malikiya ne suka rubuta. Babban littafin nan dai da kuka sani, littafin Al-I'tisam na Ash-Shatibi. Ash-Shatibi malamin Malikiya ne, yana cikin manyan malaman Andalus. Shekara ta 797 ne ina jin ya rasu. Yana cikin manya-manyan malamai. Abin da ya rubuta na ka'idoji, principles da ake bi dangane da abin da ya shafi sanin meye bidi'a, ya za a gane bidi'a a tantance ta, ba wanda ya rubutu irin nasa a zamaninsa. Shi yasa duk wanda zai maka rubutu a zamanin yanzu akan meye bidi'a, zai wahala ya yi daga farkon littafin nan ya kare shi bai ambaci Al'imamu Shatibi ba, kuma dan mazhabar Malikiya ne. To an ka zo ka dubi, na kawo shi a cikin wannan, akwai littafin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj, wanda duk ya karanta littafin Shehu Dan Fodiyo zai ji Shehu Usman Dan Fodiyo yana cewa qala fil Madkhal qala Ibn al-Hajj. Ibn al-Hajj ya faɗa a cikin Madkhal. To Ibn al-Hajj yana cikin malaman Malikiya karɓaɓɓu da suka yi magana akan bid'a, kuma yana cikin waɗanda suka sanya maulidi, wannan dai maulidi da ake zance, a cikin bidi'o'i. Ya ce munanan bidi'o'i ma waɗanda bai kamata ma a tsaya a saurari zancen su. Shi dai Ibn al-Hajj a cikin Madkhal ɗin, wannan dai Madkhal ɗin, ba wani Madkhal ɗin ba. To akwai irin su Alfakihani, shi za mu karanta maganarsa insha Allah, yana cikin juzu'in farko na wannan littafin da na kawo. La'alla kada mu cinye lokacin. Shi abin da na ambata ɗin, ina ga ba lalle wanda yake so ya karanta shi a turancensa, ba sai mun bi shi ba yanzu. Illa kafin in kawo waɗancan maganganun, dama asalin zancen dangane da Ibnu Hajar al-Asqalani ne. Shi masu wancan magana yana cewa don me ga Ibnu Hajar al-Asqalani yana zuwa maulidi a rayuwarsa, ya za a zo a ce kuma maulidi ba kyau? Ibnu Hajar kuma kowa san matsayinsa a taimakon addinin Musulunci da rubuce-rubuce da ya yi, musamman harkar ilimin hadithi. Ba yadda za a kai harkar ilimin hadithi ka manta da Ibn Hajar, bal ilmomin ma koyarsu yanzu zai wa ɗalibin ilimi ƙarami wahala in ba da littafin Ibn Hajar ba. Hakanan sharhin Fathul Bari, wanda babu irinsa a sharhin Sahih Bukhari. To kaga ko ai abu ne da zai ja hankali a ce kamar wannan malamin kuma an same shi ya je gun maulidi, ko ba haka ba ne? Zai kawo tambayoyi. To shine shi mai tambayar ya kawo. To na kawo tarjama da tarihin shi Ibn Hajar, a ina aka haife shi, a rayuwarsa, na ɗauko kuma maganarsa. Amma inda aka samu matsala ita ce wannan maganar ta cewa yana zuwa maulidi ko ya yarda da maulidi, duk a cikin littafansa babu ita. Ba shi ya faɗa da kansa cewa ya je gun maulidin ba. Suyuti ɗalibinsa shi ne ya faɗi cewa shehuna ya je kaza, ya halarci kaza, ya halarci kaza. An fahimci abin? To sai na ɗauko maganar daga littafin shi Suyuti, Yana da littafi dama shi, Husnul Maqsid fi Amalil Maulid, sunan littafin Suyuti kenan. A cikin akwai littafin Alhawi lil Fatawi da aka tara na shi Suyuti, an tattaro na littafin gaba ɗaya na maganar maulid din, an cusa shi a ciki, yana ciki. Sanannen littafi ne, duk masu maulidi suna mai da hankali da shi. Kuma dama Suyuti a cikin abubuwansa dai dama ya fi karkata zuwa ga, duk da ilimin hadisi da ya yi da ƙoƙari, to amma yana karkata zuwa ga harkar tasawufi fiye da sauran wato malaman da suka dangana kansu ga hadisi. Duk da yake dai zaka ce a cikin malaman hadisi hakika ko wanda suka tasirantu da yawa da irin waɗannan al'amura na tasawufi da sauransu, amma tasirantuwarsu ba hujja ba ce akan cewa yin abin da suka yi ya zama daidai, don duk abin da za a yi a rayuwar addini to dole ya zama yana da asali daga Ƙur'ani ko hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko aikin magabata waɗanda suka rayu a zamanin da ake kafa hujja da su. Waɗannan su Ibnu Hajar a shekara ta nawa da su? 852, 852. Shi Suyuti 911. Kaga an yi nisa can, an yi su Nawawi ma shekara ta 676. To in ka koma can baya fa, lokutan da ake yabawa ake iya kafa hujja da su, su ne fa zamanin sahabbai, karni na farko, karni na biyu. Ka gani, ba shekaru 700, 800 ba lokacin kafa hujja da malami ba ne. Yawwa, to na kawo maganar tasa gaba ɗaya shi Suyuti da tabbacin abin da ya ambata. To amma daga cikin abin da shi kansa ya ambata, shi Ibn Hajar ya faɗa ƙuru-ƙuru cewa asali, min haithul asl, in ka duba asali, to bikin maulidi bid'a ne. Shi kansa Ibn Hajar ɗin da ya je maulidin haka ya faɗa. Sai da ya faɗi wannan sai ya ce amma kuma dai bid'a ce mai kyau. Amma sai da ya gama gamsuwa cewa bid'a ce, yawwa, sannan kuma sai yake faɗin cewa ai tun da dai za a karanta tarihi, za a karanta Qur'ani, za a yi yabo, to aka kalli iya aikin da ake, ba a kalli iya fikirar da asalin insha'in ba. Yawwa, to wannan kuma shine, to shine na ambaci ko na fito da wasu abubuwa da har yanzu ka duba littafin Az-Zurqani za ka samu shi ma ya ambaci wannan maganar. Az-Zurqani haka malamai suke cewa, ba Zarqani ba. Daga wannan magana ta Ibn Hajar na ciro wasu abubuwa da ya kamata mutum mai karanta ta yi ji su, abubuwa guda tara za ka fahimta. Na ce abu na farko, Ibn Hajar ya yarda cewa maulidi bidi'a ne a cikin wannan zancen. Na biyu, cewa magabata duk ba su aikata ba, duk da bakinsa ya faɗi haka a rubucen, kai zan ce kamar da shi Suyuɗi na kalto daga wurinsa. Kuma sannan abin da ya sa ya yarda da ya yi shine abubuwan alherin da ke ciki, mana karatun Ƙur'ani, zikiri da ake yi, da ciyarwa da shayarwa, da dai haɗuwar mutane da zumunci. Yace waɗannan abubuwan su ya kalla, sai ce ai ba laifi. Sannan kuma daga cikin abin da ya taimakawa wannan abun ya samu gindin zama, wani abu da na taɓa ambata mana shi ma ba sau ɗaya ba a nan da darasin da muka yi na aƙida, da kuma har mun yi darasi in ba ku manta ba, musamman muka karanta littafin da yake mai da martani akan wannan tunani na cewa bid'a ta kasu kashi biyu, akwai bid'a mai kyau da bid'a mara kyau. Ina jin ba waccan ne ko ai mun karanta wannan magana har mun kurkushe ta. Yawwa, to daga cikin sababin da ya jawo irin su Ibnu Hajar suka yadda da su yi maulidin, wannan yaddan da suka yi na taqsimi yana cikin waɗanda suka yadda da cewa bid'a ta kasu kashi biyu, akwai mai kyau, akwai marar kyau. Da ya ɗauki kullu bid'atin dalala, to dama kuma tun da ya kira shi bid'a, to da ba za shi ba, da kuma ba zai ba, kuma ba zai yadda da shi ba. To amma yaddar da suka yi na wannan kasawar shine ya jawo wannan. Haka kafin sa dama al-Imam an-Nawawi shi ma ya kuma duk mun karanta maganganun su. Sannan kuma mun faɗi cewa dama wannan rarrabuwar zuwa bid'a mai kyau da marar kyau, wannan ba shi da asali, alal aƙalla daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wato manyan magabata. Abu na biyar, cewa abin da ya sa ya yadda da asalin dalilinsa na yin maulidi, bayan magana cewa da wani abu mai kyau, ya yi wani kiyasi ne tsakanin maulidi da azumin Ashura.
Sai ce yadda azumin Ashura yake, saboda rana ce ta yadda Allah maɗauki, ranar da Allah maɗauki ya ceci Annabi Musa da Banu Isra'ila, shi yasa in ta zagayo ake yin azumi. To tun daga wata rana tana zagayowa ana azumi, to me zai hana ranar fiyayyen halitta da aka haife shi ita ma ta zama ranar da za a iya wata ibada? Kun fahimci wannan abu? Wannan shine shi ake ce ma kiyasi. Yawwa, shine ake ce ma kiyasi. Yawwa. Abu na shida, ya faɗa kamar da shi Suyuti na kalto, ya ce shi ne farkon wanda ya wannan kiyasi. Shi Ibn Hajar ya ce shi ne farkon wanda ya kalli wannan hadithin Ashura ya ce ya kamata a yi wannan kiyasin maulidi a kansa. Bai faɗi wani kafinsa ba, ya ce shi ne na fari. Na bakwai, ya ce ai da maulidi da kuma ranar Ashura sun yi tarayya a wani abu. Wani abin da suka yi tarayya a kansa shine dukkan su rana ne na rana, kowace ɗaya rana ce ta nuna godiya ga Allah. Waccan godiya ga Allah akan tserar da Annabi Musa, wannan kuma godiya ga Allah akan halittar, ko in ce haihuwar fiyayyen halitta. Abu na takwas, cewa maulidi ya ƙunshi wasu abubuwa munana marasa kyau, wadda inda za a yi watsi da su to za ta zama bid'a mai kyau. Haka ya ce, inda za a kawar da waɗannan abubuwan, to yana ishara ne zuwa ga cakuɗin maza da mata da kaɗe-kaɗe da sauransu. A zamaninsa wanda yake zuwa ɗin ba a wannan, ya ai karatun ne sai su tashi sai su tafi. To kuma kun ga yanzu duk ba irin wannan, an cancanza abubuwa. To shi dai abin da ya faɗa kenan. Abu na tara, ya faɗa cewa tare da cewa babu wanda ya san takamaimai tantantacciyar ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa yaƙini, ranar dai Litinin ce, amma lissafin a cikin wata da kuma shi kansa watan duk akwai saɓani. An fahimci wannan? Don haka abin da yake akwai saɓani a kansa, yaushe za a sami yaƙinin a ce duk ranar 12 ga wata a zo a biki? Kaga kenan in baka da yaƙinin ranar 12 ga watan ne, to don me za ka zaɓi ranar 12 ga wata? Wasu ma cewa suka yi a watan Shawwal ne gaba ɗaya ma, ba zancen abin nan Rabiul Awwal ba. Yawwa, wasu kuma suka ce ma Sha'aban, wasu suka ce ma Ramadan, duka da saɓani. To kaga kenan wanne za a ɗauka, kuma wanne ne yaƙini, kuma wace rana ce za a yi haƙiƙanin maulidi? To waɗannan abubuwa guda tara na fito da su daga maganar da shi Ibn Hajar ya faɗa, ma'ana fito da hankalin mai karatu don ya ji su. Sannan na kawo wasu ƙa'idoji da malamai suka ambata, musamman Shatibi a cikin littafinsa Al-I'tisam da kuma su Al-Muwafaqat, dangane da abin da ya shafi ta ina ake ɗaukar addini asali. Wannan kuma ƙa'idojin galibinsu mun karanta su a wancan karatun da muka yi na wato maganar bid'a hasana da sauransu. Ina ga ba sai mun tsaya kansu ba. Banda wannan, na ya tsaya ne tarifin ita kanta mai bid'a, me ake nufi da ita, waɗanne abubuwa ne ko rukunai za su iya haɗa abin da za a kira shi bid'a, sannan da ƙa'idoji dai duka da malamai suka ambata. To kuma sai na fara da maganar Ibn al-Hajj da ya ambata. Ibn al-Hajj a cikin Al-Madkhal, a juzu'i na 2, a shafi na 11 zuwa shafi na 12. Na ga wancan makon wani bawan Allah ya zo da littafin Ibn Madkhal, na neme shi ban ganawa ba, a cikin kaya ya bata. Amma dai abin da yake faɗa a ciki yana cewa in maulidi zai kuɓuta daga abin da ake ce ma assama, shine kaɗe-kaɗe da raye-raye, shine assama wanda dai sufaye suke yi. In maulidi zai kuɓuta daga wannan, da kuma ya tsaya kan cewa a ciyar da iyali, a ciyar da abokai, a ciyar da dangi, shi kenan abin da za a yi a maulidi, in ji Ibn al-Hajj, ya ce to duk da haka sunansa bidi'a, kuma bidi'a ne. Naka abin da ya ɓata shi ba kaɗe-kaɗe ba ne, ba cakuɗin maza da mata ba ne, shi kansa sunansa maulidin biki a ware shi, Ibn al-Hajj ya ce bidi'a ne. Ya ce da niyyarsa kawai, ka yi niyyar cewa za ka yi maulidin Annabi, ya ce ka aikata bidi'a.
Yace domin ko wannan ƙari ne a cikin addini, baya cikin ayyukan magabata da suka gabata. Kuma sannan ya ce lalle bin magabata ku shine abin da yake mafi kyau. Yace kai ba wai mafi kyau ba ma, shine abin da yake wajibi akan dukkan mutumin da yake mai imani, wato shi yafi akan mutum ya kirkiro wani abu da ya saba ma abin da magabata suke kai, domin kuwa su ne mutanen da suka fi kowa biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kowa girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kowa darajta shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun riga duk wani ɗan adam aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kuma ba a taɓa ruwaitowa daga wani mutum ɗaya daga cikinsu cewa ya taɓa yin niyya ma, niyya ba aikata maulidi ba, a'a, niyyar bari ya je maulidi sai ya tafi bai samu dama ba. Ko niyya ba a taɓa samun an ruwaito daga wani daga cikin magabatan nan ya taɓa tsarawa za shi ba. Sai ce to mu kuma hanyar su za mu bi, in dai ta ishe su to mu ma ta ishe mu. Wani shine ƙarshen abin da Ibn Alhaji ya faɗa alal ƙalla dangane da wannan na fassaro mana. To ina ga mu je kan Wansharisi. Sauran abin da ya ambata, wanda da yake sha'awar rubutun da sauran bayanansa dai suna nan, iya samu insha Allah ta'ala. Duk da na ba ku dama address din, a iya samu. Abin da so mu karanta maganar Alfakihani. A cikin malaman Malikiya maganarsa ta fi ƙarfi kuma tana kamar kusa ce a wannan matsalar sosai. Malam Ali ibn Hassan Abdulhamid ya yi ta hakikin wannan risalar tasa a wannan littafi da ke gabana. Wani wasu jam'i na malamai suka hada risala risala wajen 20 da wani abu kofi, duka suna magana akan hukuncin maulidi. Aka tara su mujalladi biyu. Wannan na ɗaya ne, shine taho da shi, ɗaya yana gida. Duk abin da aka rubuta akan maulidi wajen raddi a kansa, to duk suna cikin nan, na malamai daban-daban. To shi Malam Fakihani, ina ganin na karanta Fakihani da Wansharisi zai wadatar da mu a wannan zaman, sauran kuma a koma wasu littattafan. Yana cewa: "Alhamdulillahi alladhi hadana littiba'i sayyidil mursalin." Ina jin masu na fassara mana ba kowa zai gane, ko akwai buƙata? To shi kenan. Yace: "Alhamdulillahi alladhi hadana littiba'i sayyidil mursalin." Yabo ya tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu ga bin tafarki da kuma biyayya ga shugaban manzanni. Wa ayyadana bil hidayati ila da'aimiddin, kuma ya karfafe mu da shiriya zuwa ga abubuwan da suke rukunan addini, shika-shikan addini. Wa yassara lana iqtifa'a athari salaf, kuma ya sauƙaƙe mana bibiya ga hanyar magabata as-salihin. Hatta tala'at qulubuna bi anwari ilmi shar'i, har zukatanmu suka cika da hasken shari'a. Wa qawati'il haqqil mubin, da kuma tabbatattun abubuwa yankakku na dalilai na gaskiya bayyananniya. Wa tahhara sara'irana, kuma ya tsarkake zukatanmu dai, min hadathil hawadith wal ibtida, daga barna da kuma tasirin wato fararrun abubuwa da kuma bid'a, fi dini, a cikin addini. Sai ce: "Ahmaduhu ala ma manna bihi min anwari yaqin, wa ashkuruhu ala ma asdahu min at-tamassuki bil hablil matin." Ina godewa Allah, ina yaba masa akan baiwar da yayi na hasken yaƙini da ya sanya a zukatanmu, kuma ina gode masa har yanzu akan kyautar da ya shine asdahu. In an ce asdahu ai a'tahu min at-tamassuki bil hablil matin, na riko da igiyan nan wato mai ƙarfi wadda ba ta yankewa, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul awwalin wal akhirin, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi at-tahirat ummahatil mu'minin, salatan da'imatan ila yawmiddin. Wannan ita ce muqaddimarsa. To sai ce: "Amma ba'du, faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarakin." Amma na yi mantuwa, kafin mu faɗi a wannan ya kamata na gaya mana waye shi Alfakihani ko yana cikin shi shekara ta 734 ya rasu. A darasinmu na Umdatul Ahkam za ku ji ina yawan faɗarsa. Yana da sharhi A kan shi ma Umdatul Ahkam kuma mai kyau. To yana cikin malamai masu fada sosai akan biɗa, baya wasa da harkar biɗa, kuma baya a sakaci da ƙyale mutane a yi shiru a basu su tafi akan abin da ba daidai ba. Yace faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarakin, tambayoyi sun yawaita daga wasu mutane daga cikin waɗanda Allah yawa albarka, an dangane da al-ijtima'i alladhi ya'maluhu ba'd an-nasi, taruwar da wasu mutane suke yi fi shahri Rabi'in al-awwal, a watan Rabi'in al-awwal, wa yusammunahu al-maulid, suna kiransa maulidi. Kaga dai da wannan sunan sananne ne a gunsa, da ba zai sa shi da irin wannan sigar ba. Kaji duk mutumin da yake magana sai ce suna wani abu suna kiransa kaza, kaga shi ba cikin masu kiran wannan abu. To suna tambaya, hal lahu aslun fi shar'i, shin yana da asali a shari'a, aw huwa bid'atun wa hadathun fi dini, ko kuwa fararren abu ne, biɗa ce a addini? Wa qasadu aljawaba an zalika, sun nemi in yi amsa, in ba da amsa akan wannan, da zama amsar kuma mubayyanan, bayyananniya, wal idaha anhu muayyanan, kuma in fito da abun kuru-kuru, in faɗi komai da sunansa, shine muayyanan, ko kuma in ce ya ayyana, ma'ana sun sanya shi wajibi a kaina lalle in amsa musu. Faƙultu, sai na ce, wa billahi tawfiq, Allah ya bani gamdakatar da dacewa. Ga amsarsa, ya ce la a'lamu li hadha al-maulidi aslan fi kitabin wala sunnatin ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة الذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين، بل هو بدعة أحدثها البطالون. Haka kira abu. Yace la a'lamu li hadha al-maulidi aslan, wannan maulidi da ake kira maulidi ban san asalinsa ba, ko a littafi, yana nufin Qur'ani, ko a sunna, wato hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a taɓa ciro shi ba, a taɓa ruwaito shi. Ko wannan ya ishe ka abun mamaki. Duk sahabbai ɗaruruwa nawa ne, ko in ce dubbai nawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabbansa sun kusan 100,000, to babu ɗaya da aka taɓa ruwaitowa yayi maulidi. Kaga ku mutum 100,000 da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka tabi'ai, haka tabi'an tabi'ai, ƙarni ba wai zancen ƙarni na uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba musu ba, ƙarni na huɗu da na biyar ma ba su taɓa jin sunan maulidi ba, ba a yi shi ba, ba wani malami da ya gwada yinsa, ba a fara shi ba sai lokacin za mu zo zai gaya mana nan yanzu. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'il umma alladhina hum, ya ce ba a ciro wannan aikata shi daga wani daga cikin malaman wannan al'umma ba, waɗanda su ne alqudwatu fi din, abun koyi a addini, almutamassikuna, masu riko, bi atharil mutaqaddimin, da abin da aka ruwaito daga magabata. Bal ya ce kai wannan aiki huwa bid'atun, biɗa ne, ahdatha hal battalun, masu neman batala su ne suka fara wannan aiki, haka kira su battalun. Asali shine Malam Ali Hassan Abdulhamid a ƙasan ya faɗi tarihin fara shi, yace humul Fatimiyun al-Ubaidiyun, 'yan Fatimiyya, abin nan waɗanda suka kira kansu Fatimiyya, ba su da alaƙa da Fatima radiyallahu ta'ala anha, haka kawai suka dangane dai kansu, ana kiransu Ubaidiyun, jikokin wani Ubaidullah min al-Batini, 'yan Batiniya ne Shi'a su asalinsu, kama na qalahu al-Maqrizi. To wanda ya fito da wannan yace ga wanda suka fara din shine al-Maqrizi. Kun san Maqrizi ko kuma da shi? Muka karanta littafin sa nan har muka sauke shekara 2, Tajrid at-Tauhid al-Mufid na al-Maqrizi ne, da kuma al-Qalqashandi, da malam Qalqashandi a cikin Subhul A'sha was-Sandubi fi tarikh al-ihtifal bil Maulid an-Nabawi. Akwai wani as-Sandubi ya yi rubutu akan tarihin maulidin shi kansa. Duk waɗannan malamai da kuma Muhammad Bakhit, dukkansu Sun rubuta sun ce wanda ya fara yin maulidin nan shine wanda daga cikin sarakunan waccan a tafiya ta Shi'a Batiniya, su suka fara yi. Hakanan Ali Mahfuz a cikin Al-Ibtida. To shine ya kawo tarihin abun da yadda aka fara shi sakamakon wannan sarki a Al-Malikul Muzaffar, wanda aka haifa shekara ta 500. Kuji, shi wannan sarki na 'yan Shi'a Batiniya an haife shi shekara ta 549, 549 haihuwarsa kenan. Sannan a wawaliyar sulta ba da wafati abihi, a shekara ta 563 ya hau sarauta bayan rasuwar mahaifinsa, kamar yadda Az-Zahabi ya ambata a cikin Siyaru A'lamin Nubala. To wannan sarki shine ya fara ganin Kiristoci suna yin maulidi, ya ce mai suke yi? Aka ce ai bikin haihuwar Annabi Isa. Ya ce a to Annabi Isa mu ma namu ne, kuma sannan ai muna da namu annabin da ya fi shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu ma mu samu ranar haihuwarsa, mu ma mu riƙa irin wannan biki. Daga ranar aka fara wannan bikin maulidi. Wanda ya fara shi kun ga ba malami ne na addini ba, ballantana a ce an kafa hujja da maganganunsa ko da istinbatat da yayi ko kiyasin ko makamantin wannan. Yawwa, to wannan kenan. To mu koma kan maganar wannan, ina so mu kare ta gaba ɗaya, kar ta je a lokaci ya ƙure ba mu gama ba. Sai albattalun su ne suka fara. Wa shahwatu nafsin igtana bihal akkalun, kuma sannan wani abun sha'awar zuciya ne, bin son zuciya, waɗanda masu ci da addini suka ƙirƙiro. Bi dalili anna, ya ce domin ko dalilin cewa bid'a ne ba shi da asali, anna, ya ce mu ɗin nan idza adarna alaihi al-ahkam al-khamsata, in muka juya hukunce hukuncen nan guda biyar akan maulidi. Akwai san hukunce hukunce guda biyar, duk malami ya yarda da waɗannan hukunce, su ake ce ma al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa, hukunce hukunce guda biyar na taklifi, wanda duk abin da ka gani a duniya inda yana da alaka da kai a matsayinka na mukallafi, to ba zai fita daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba. Komai na duniya da ka gan shi, ko dai ya zama maka wajibi ko mustahabbi, ko ya zama maka haramun, ko ya zama maka makruhi, ko ya zama maka mubahi. An fahimci wannan? Sai ce to mu ɗauko maulidin nan mu ɗora shi akan wannan ma'aunin mu ga a ina zai iya faɗawa, in ji Malam Fakihani. Sai ce in ma an ya kuna wajiban, ko dai ya zama wajibi, au manduban, ko mandubi mustahabbi kenan, au mubahan, ko halal, ma'ana abin da ne ba laifi ka je ka yi, ba zunubi ba lada, shine mubahi. Au makruhan, ko abin da aka kyamace shi amma ba zunubi akai in an yi, amma kuma barinsa shi yafi. Au muharraman, ko kuma ya zama haram. Akwai wani hukunci na shida? Babu. A musulunci dai wannan duka malamai sun ittifaki waɗannan hukunce hukunce su ne biyar in dai ana zancen aikin mukallafi ne. To sai ce wa huwa laysa biwajibin ijma'an, ya ce babu tantama da ijma'in malamai wannan maulidi ba wajibi ba ne, wala manduban, kuma ba mustahabbi ba ne. Don me? Ne idan ka tambayi me zai ce mustahabbi ne nan, ai girmama annabi ne, ai kaza. To shi asalin mustahabbi sai ce li anna haqiqatal mandubi, domin ku abin da ake nufi da haƙiƙanin mandubi mustahabbi shine me? Ma talabahu shar'u, shine abin da shari'a ta nemi a yi, min ghairi dhammin ala tarkihi, amma bata ce wanda ya bari bai yi ba ya aikata laifi, bata zargi wanda bai yi ba. Shi ne ake cewa mustahabbi. A wani tarifin, ma amara bihi shari'u amran ghaira jazimi, abin da shari'a ta yi umarni da shi amma umarni ba na tsanantawa ba, shi ake nufi da mustahabbi. An gane wannan? To in kun lura da wannan, abin da yake so ya faɗa shine duk abin da zai zama wajibi ko ya zama mustahabbi, to tilas a samu umarni a kansa, ko? Domin wajibi shine ne ma amara bihi shari'u amran jaziman, abin da shari'a ta umarni da shi umarni yankakke, kuma sannan Babu tantama da tsanantawa a kai. Shi kuma mandubi, wato mustahabbi, ma amara bihi shari'u. Kun ga duka akwai amru shari'u akai. An fahimci wannan? Don haka in aka nemi amru shari'a akan abu ba a samu ba umarni daga shari'a, ko a Qur'ani ko a hadisi, to ba dama ya iya zama wajibi, ba zama ya iya zama mustahabbi, sai a tafi wani wurin mu gani. An gane wancan? Sai ce wa hadha lam ya'zan fihi shar'u. To shi wannan maulidi shari'a bata ba da izinin yinsa ba. Wala fa'alahu sahabatu, sahabbai ma ba su aikata ba, wala tabi'una, ko tabi'ai, wala ulama'ul mutadayyinuna fi ma alimtu. Sahabbai da tabi'ai da malamai masu addini, malaman musulunci, ba su aikata shi ba gwargwadon ilimina. Kun ga adalci shi ma. To kuma sai bari ku ji, sai ce wa hadha jawabi anhu bayna yaday Allah ta'ala in anhu su'iltu. Wannan kuma ita ce amsa ta a gaban Allah in an tambaye ni a kansa. Shine in anhu su'iltu, ma'ana in Allah ya tambaye ni me yasa baka yi maulidi ba, ce wannan zai kawo. Da za a tambaye shi kenan, ko ba haka ba ne? Yace wannan zan kawo, ban gan shi a Qur'ani ba, ban gan shi a sunna ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, duk malaman da na sani malaman addini ba su yi wannan abu ba. Sai ce wala ja'izun an yakuna mubahan. Yace to mun ji yanzu ba wajibi ba ne ko ba kuma ba me mustahabbi ba, saura me? Saura uku, ko ya zama mubahi ko makaruhi ko haram. To sai ci gaba ya ce wala ja'izun an yakuna mubaha, bai halatta a kira shi kuma mubahi ba, a kira shi mubahi. Sai ce li'anna libtida'a fi dini, domin kirkirar wani abu sabo a sa shi a addini a bautawa Allah da shi, laisa mubahan bi ijma'il musulmi, ba zai taba zama mubahi ba. Malamai duk sun yi ijma'i akan haka. Kuma sannan bari mu ƙara wani abu akan abin da ya ce. In ka ce mubahi, shi fa mubahi ba lada a kansa, duk mubahi ba lada a kansa. Kamar bacci ne da cin abinci, ko in ka kwanta yanzu kana da lada ka yi bacci, in ka ci abinci kana da lada ka ci abinci, sai idan ka yi wata niyya. Misali ka ce bari in kwanta da niyyar in tashi tahajjudi, wannan baccin dan ka samu ƙarfin tsayuwa gaban Ubangiji kai sallah, sai ya tashi daga al'ada sai ya koma maka ibada, sai ka samu lada. Amma a matsayinsa na bacci shi kaɗai, haka nan sa riga da hawa abun hawa, dukkanin waɗannan sunansu mai mubahat. To duk mubahi ba lada a kansa. To shi kuma mai maulidi don me yake yin sa? Yana yi don ya samu lada ne. An gane? To shi ku aikin lada labudda an ya kuna wajiban au mustahabban. Shi kuma abin da zai zama wajiban au mustahabban labudda an ya kuna mabniyan ala amri, sai an samu umarni. To in ko ba a samu umarni ba, umarnin kuma ba daga malami ba, a'a, daga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa jama'a ku yi kaza, to wannan sannan ake yin ibada. Za mu zo insha Allah mu magana akan kiyasi a ibada in mun samu lokaci, ko kuma in ya shigo darasi a wani lokaci. Wani maudu'i ne mai muhimmanci waɗanda suke ta wannan zancen a kwanakin nan. Akwai wani daga cikinsu da ya dage akan maganar liƙa maganar maulidin da maganar kiyasi a ibada, kamar da Ibn Hajar din yayi, sai to me zai hana a yi kiyasin a ibada, ya shiga wannan zancen. Amma asalin insha'in ibada to ba a kiyasi a cikinta. Yawwa, za mu zo mu ji wannan. To sai ce falam yabqa illa an yakuna makruhan aw haraman. To ba abin da ya rage, tunda an fidda wajibi da mandubi da mubahi, to me ya rage? Ba abin da ya rage illa ya an yakuna makruhan, ko ya zama makruhi ne, aw haraman. Sai ce wa hina idin, to in ko ya zama haka, yakunu al-kalamu fihi fi faslaini, to magana dangane da shi za a sanya ta fasali biyu in dai zama makruhi ko haram. Wa tafriqatu baina halaini, za mu raba hali biyu dangane da shi in ya shiga cikin wannan layi. Ahaduhuma, halin farko, an ya amalahu rajulun, mutum ya aikata wannan maulidi, min aini malihi, daga ainihin dukiyarsa, li ahlihi, wa iyalinsa, wa ashabihi, da abokansa, wa iyalihi dai da waɗanda suke a nauyinsu ke kansa.
La yujawizuna fi dhalika al-ijtima' ala akli at-ta'am, kada su ƙetara cin abinci a wannan zaman. Kawai walima ce, a yi abinci, wannan ya zo ya ci, wannan ya zo ya ci, wannan ma ya zo ya ci. An gani? Kar su ƙetare wannan. Wala yaqtarifuna shay'an min al-athami, kar su aikata wani abu na zunubi. Sai ce fa hadha alladhi wasafnahu bi annahu bid'atun makruha. To wannan abun da ya fita daga zamansa babu zunubin a ciki shine yake bid'a makruha din. Kuma kun gane zancensa? Ma'ana kada wani ya ce a ai laifin da ke ciki cakudin maza da mata, kiɗa da rawa da sauransu, shine ya sanya shi ya zama makaruhin. Sai ce a'a, a cire kiɗa, a cire rawa, a cire cakudin maza da mata, a cire duk wani abu na zunubi a cikin wannan abun, abinci kawai za a zauna a ci. To wannan zama a ci abincin a kira shi maulidin, to shi wannan din shi kadai shine bid'a makruha din ko haram. An fahimci abin? Yawwa. Bi annahu bid'atun makruhatun wa shana'atun, ita kuma mummunan aiki ne, shine shana'a. Iz domin kuwa lam yaf'alhu ahadun min mutaqaddimi ahli ta'ati, ba wanda, babu wani daga cikin ma'abuta da'a ga Allah wanda ya taɓa yin wannan aikin, a zauna a ci abinci a yi biki saboda zagayowar rana kaza da kaza. Allazina hum fuqaha'ul islam, waɗannan malamai wanda su ne a fuqaha'ul islam, malaman musulunci, wa ulama'ul anami, kuma sannan su ne malaman a halittar Allah, ma'ana bayan Allah Maɗaukaki. Sannan surujul azminati, su ne fitilun kowanne zamani, wa zainu al'amkinati, su ne adan kowanne wuri, in dai suna nan to wuri zai yi ado. Ma'ana waɗannan malamai ma'abuta da'a ba su taɓa yin wannan aiki ba. Wasani, hali na biyu, yanzu kun ji hali na farko, yawwa, an tadkhulahu aljinayatu wa tuqawwa bihi al-inayatu, ko wa taqwa bihi al-inaya. Hali na biyu ya zama cewa an samu jinaya a cikinsa. Jinaya a samu laifi kenan yake nufi, ma'ana a samu munkarat, abubuwa marasa kyau kamar cakuɗin maza da mata ɗin da sauransu. Wa taqwa bihi al-inayatu, a mai da hankali sosai a kansa, hatta yu'tiya ahaduhum ash-shay'a wa nafsuhu tatba'uhu, har ya zama cewa a baiwa mutum wani abu zuciyarsa kuma tana kwaɗayi ta ɗamfara akan wannan abu. Wa qalbuhu yu'limuhu wa yuji'uhu, ya kuma zuciyarsa tana raɗaɗi, tana jin zafi in bai samu abin da yake so ba. Ma'ana ran da bai samu damar yi ba saboda kuɗi babu, ko ba ƙarshen wata ba ne, babu kuɗin da za a yi bikin, ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi. Kun ga ai ya bawa abin inaya. Yawwa, to wannan shine hali na biyu, a samu saɓon Allah kuma a samu damuwa da abin hatta kai irin wannan yanayin na ɓacin rai. Lamma yajid min alamil haifi, saboda lima kai lima yajidu min alamil haifi, saboda abin da ke ji na raɗaɗin wato karkacewa. Wa qad qala al ulama rahimahumullahu ta'ala: akhdhu al mali bil haya'i ka akhdhihi bis sayfi. Karɓar dukiyar mutane ta hanyar kunya to kamar karɓar ta ne da takobi. Ma'ana ka ɗora wa mutane harajin sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, a ji kunyar ka a baka, to kamar ka kwata ne da takobi. Kun fahimci zancensa? Yanzu irin wannan wahalar da ake ɗora ma yara da iyayen yara, ko a yi na farko a yi ɗinkin uniform. Yanzu a makarantarsa ta islamiyya an kasa uniform ɗin nan, makarantar boko an kasa uniform ɗin nan, kullum sai uzuri ake bai malamai, wallahi kuɗi babu, kaza da kaza. Amma maulidi yana zuwa ana cewa malamai islamiyya sun ce sai an yi, to sai kaga duk inda za a je a samu yadin na sai an yi. Uwa hankalinta ya tashi, ta sai da yar akuyarta, ta sai da ɗan kajinta, duka saboda ai wannan. Kuma sannan a sayo kaji, a yi abinci, duk a ɗauka a ɗora akan yaro ya tafi. Wani tun safe ba zai dawo ba, ba a san ma inda wata ta ɓata ba. Allah sauƙi. Ba a zancen ma abubuwan da suke faruwa sama da wannan wajen muni tsakanin yara 'yan mata da kuma samari a irin waɗannan wurare. Allah sauƙi. Sannan sai la siyama in dafa ila zalika shay'un min al-ghina'i, musamman ma in wani abu na kiɗa ya haɗu tare da haka, ma'al butunil mal'a, Tare da cikin da ya cika dam, an ci an ƙoshi, to ga kiɗa, bi alatil batili, da kayan wargi na ɓarna, mina dufufi, su dufufi, bandiri, washabati, ga 'yan mata, wajtima'ir rijali ma'a shababil marad, da kuma taruwar 'yan mata da kuma samari marasa gemu, wan nisa'il ghaniyati, da 'yan mata da mata kuma waɗanda suke masu rawa da kiɗa, imma mukhtalitatin bihim, ko dai su cakuɗe da waɗancan mazan, au mushrifatin, ko suna kusa, warraqs, ga kuma rawa, wattafanni wal intitaf, da karkata jiki da kada jiki da mummotsa shi, wal istighraqi fil lahwi, da kuma rikicewa da nitsewa a cikin shagala da lahau da wargi, wa nisyani yawmal makhafi, da manta ranar tsoron Allah, wato ranar kiyama. To sai ce wa kadhalika nisa'u, ya ce haka nan mata, idza istama'na ala infiradihinna, in suka zauna su kadai ba maza, rafi'atin aswatihinna, suna ɗaukaka wannan sautin su, bitahniki, da barka da zuwa, irin abin da ake lokacin da za a ce marhaban zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan ana karanta maulidi, akwai lokacin da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. To amma nan at-tahnik yana nufin da ihu, ɗaukaka sauti da ihu da shewa da kuma me ake cewa buɗa, yawwa, da irin waɗannan abubuwa da suke yi. Wat-tatribi fil inshadi, da rausayawa a cikin waƙoƙin da suke yi, ana rera waƙoƙi sosai, shine tatribi, ana rausayawa. Wal khuruj fi tilawati wa dhikri, da kuma fita ta ɓangaren tilawar Qur'ani da zikiri, anil mashru'i, su fita daga abin da aka sani shine shari'a ta yadda da shi, wal amri mu'tadi, da kuma abin da aka sani a al'adance. Ghafilatin an qawlihi ta'ala, suna gafala da faɗin Allah maɗaukaki, inna rabbaka labil mirsad, cewa ubangijin ku yana nan a madakata, yana kallon ku, yana duba me kuke yi. Sai ce wa hadha alladhi la yakhtalifu fi tahrimihi ithnani, wannan babu wasu mutum biyu da suka yi saɓani akan haramta shi. In dai an samu wannan, to ya zama haramu. Ba wai haramun da aka yi saɓani na malamai, wani ya ce haramun, wani ya ce halal ba, a'a, babu wani mutum biyu da suka saba akan haka. To yanzu mun ji hali biyu, an yi tafsili ko an yi bayani daki daki. Halin farko shi ne me? Halin da babu kiɗa, ba saɓan Allah, ba komai, kawai mutum ya tara iyalinsa a gida da shi da abokai, a ce yau walimar manzon Allah ce, mu yi birthday ɗin manzon Allah, a yi a iya gida. Ya ce to wannan ita ce bid'a makruha. In ko an shiga an yi waɗancan abubuwa, to sunansa haramun, babu wanda ya saba akan cewa haramun ne.
Idan aka yi wannan ɗin ba tare da niyyar ibada ba, cin abinci kaɗai.
Na ai shi idi, duk idi ibada ce. Yau ba dama idi ya zama ba ibada ba. Yauwa, shi yasa ai Malam Ibnu Taymiyya ya yi maganar wannan a cikin littafin Iktida'us Sirat al-Mustaqim, saboda shi da littafin da ya ware domin magana akan koyi da al'adun wasu al'ummomi, al'adun Kirista, al'adun Yahudu, al'adun mushrikai, duk ya kawo irin waɗannan abubuwa ɗin. Saboda duk abin da za a ce idi in shekara ta zagayo a yi shi, to a ɓangaren wannan ɗin abin ake kallonsa. Kisa har birthday ɗin mutum ya zo a yi ta bikin birthday, ya ce maimakon ya ƙara tsoron Allah, sai an yi biki, a yanka kek, a yi meye. Waɗannan abubuwan duka ɗauko su muka daga al'adun wasu, ba namu ba ne. Kowa ya san shekarun baya ma ya san duk waɗannan abubuwan a cikin al'adar Bahaushe da Fulani duk babu wannan, da ta Kanuri duka babu. Na? Da su ashobe da sauransu. Ashobe Yarbanci ne. Daga nan aka ɗauko wannan. Yace wala yastahsinuhu dhawul muru'ati alfitiyan. Sannan kuma ya ce babu wasu ma'abuta mutunci da za su wato karɓi wannan abun a matsayin wani abu mai kyau. Wa innama yahillu dhalika bi nufusi mautal qulub, yahullu dhalika bi nufusi mautal qulub. Innama wannan abu kawai yakan auka ne, yakan fada cikin mutanen da suke rayukansu ko zukatansu sun riga sun mutu. Wa ghairil mustaqillina min al-athami wa dhunub, da kuma waɗanda ba sa wato a ganin girman zunubi, ana duk ƙanƙantar zunubi aikata shi suke, ba sa damuwa, ba sa ganin girmansa. Yawwa, amma duk mutumin da zai ga Zunubin nan ƙarami da babba duka sunansa saɓo, ya kauce masa, to ba zai aikata wannan abun ba. Yace wa aziduka annahum yarawnahu min al-ibadati. To gashi sai ce ina ƙara maka kuma cewa su masu yin wannan abu suna ganin sa ne cewa ibada ce, ba kawai biki ba ne, ibada ce, lada da yawa a ciki. A cikin wannan rubutun na ambaci abin da Malam Muhammad Rashid Rida ya ambata a cikin littafin da ya na sukan maulidi. Shi ma ke ambata cewa akwai al'ada sananniya a ƙasar Indonesiya, suna yin ta idan an zo maulidi. Akwai lokacin da ake cewa za ku ji kowa ya miƙe an ce marhaba, to wai zuwan manzon Allah kenan ya zo lokacin. To sun ce duk wanda bai miƙe tsaye ba a lokacin kafiri ne a aƙidar su da yadda suka ɗauka mutanen Indonesia. Ko da a wasu wuraren ba haka ba ne, to su haka ne. Ya ce to tun da kuwa abu ya kai ga a ce a kafirta wani wanda ya je gun ne fa bai tashi ba, to balantana wanda bai je ba. Allah kyauta. To kaga abin ya girmama sosai. Risala ta malam ba ta da yawa, mun kusa karewa da mun ma gama ta. Sai wa aziduka annahum yarawnahu min al-ibadati la min al-umuri al-munkarati al-muharramati, ba su ɗauke shi wani abu na haramun ba. Sai ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a. Haka ya faɗa yana wa sayaudu kama bada'a. Mun san hadithin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wannan. To yana kun ga ɗan shekara ta 734 shine ya faɗi wannan cewa musulunci ya zama baƙo. To da zai zo yanzu me zai ce? Da zai zo yanzu me zai ce? Irin abubuwan da ake yi a wurin waɗannan al'amura ɗin, Allah sauƙi. Yau na kasa haƙuri da na ga wani bidiyo, na san da yawa daga cikin ku sun gani, hankali na tashi ƙwarai da gaske. Wani mutumin Ghana, ba ku gan shi ba Allah, to ba zan yaɗa in ba ku ba. A cikin mota ya bidiyo yana faɗin su wai siya su 'yan ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda ya zo ya ce muku wai in kun mutu a kabari wai wani mala'ika zo zai tambaye ku man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, yace ba dai mu 'yan Tijjaniya ba. Yace duk mala'ikan da ya wannan kwato marar kunya ne. Ga bidiyon a cikin wayata yana na yanzu, yau na gan shi da safe. Yace in kai masa mari ko duka da in ka doke shi baka da laifi, mana ka yi dake shi har ya mutu. Mala'ikan ba matacce, mutum ya mutu amma har yana da hannun da zai daki, kuma wa zai daka? Mala'ika. Mala'ika. Da su nake faɗo nake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, da mai maganar nan a tambaye shi ya mala'ika yake. Shi ya ga mala'ika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu a haƙiƙanin yadda yake, sau biyu yana ganin sa. Yace yana da fuffuke sun kai 600 fuffuke, ƙwaya ɗaya daga cikin wannan guda 600 ya lulluɓe duniya gaba ɗaya da sama da ƙasa, ya fi ƙarfinta, ƙwaya ɗaya fuffuke ɗaya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ikon ya gan shi. To shine wannan mutumin da yake mace zai ɗaga hannu ya mare shi dan ya tambaye shi. Wannan rashin kunyar da ake wa addini ta wuce iyaka. Allah da ya sauƙi. Waɗannan miyagun abubuwan ana faɗar su za su ce ku ne ba kwa gane. Wannan abin ya fita daga hatta shatahatin sufiya ta da suke yi. Wannan tsantsar rashin hankali ne da kafirci. Ba wani uzuri da za ka iya sassauta, duk sassautawar ka rage wannan maganar, ta rage wata, ta rage gafi, ta rage zafi, har ta zama mai sauƙin da har za a ji ta a ce hankali ya kwanta. Allah maɗauki ya sauƙe. To wannan shine ƙarshen abin da ya ambata bayan ya kawo ce walillahi daru shaykhina al-Qushairi rahimahullahu haythu yaqulu, ya kawo wasu baitocin Qushairi, qad urifa al-munkar wastunkir al-ma'ruf fi ayyamina as-sa'ba, yana nuna da yadda munkar ya koma ma'rufi, ma'rufi ya koma munkar. Yace wala qad ahsana al-imam Abu Amr ibn al-Ala rahimahullahu ta'ala haythu yaqulu la yazalu an-nasu bi khairin ma tu'ajjiba min al-ajab. Mutane ba za su gushe ba da alheri muddin dai ana mamakin abun mamaki. Ana shi kansa kai mamakin abun mamaki, to shi ma kansa wani abun alheri ne.
Yace hada ma anna ash-shahr alladhi wulida fihi. To gashi malam Fakihani bai kare bai ke cewa duk wannan abin da na gaya maka, tare da cewa watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa Rabi'ul Awwal, huwa bi ainihi ash-shahr alladhi tuwfiya fihi, shine kuma dai watan da ya mutu a ciki. Falaysa al-farahu bi aula min al-huzn fihi. Yace farin ciki ba shi ya fi cancanta a yi ba fiye da bakin ciki akan cewa ya rasu. Shi ake da yaƙini, kuma shi ne ma ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan da yaƙini sahabbai sun lokacin suna nan sun riƙe tafsi, sun riƙe tarihin, an dawwana duk an rubuta. Ranar da ya rasu ita ce 12 ga watan Rabiul Awwal. Ita kuma ranar haihuwar ba yaƙini akan ranar ce. Da haka yanzu wani zai iya cewa, kai, to mutanen in dai sun yarda da 12 ga Rabiul Awwal ɗin nan mai yin wannan, to ko bikin mutuwar suke ne? Kaga ku ba za su yarda da wannan zancen ba. Allah kyauta. To akwai maganganu gomomi ake cewa, in ba su kai ɗaruruwa ba, na malamai duk akan wannan abu a cikin wannan littafi. Abin da yasa na tsaya iya malaman Malikiya da Fakihani da wannan Alwansharisi. Alwansharisi ga littafinsa, shi kuma wannan da kuka gan shi, wannan juzu'i na 12 ne. Yawa, duka suna nan ina da su. A sunan littafin Al-Mi'yarul Mu'rib wal Jami' al-Mughrib an fatawa ulama'i Ifriqiya wal Andalus wal Maghrib. Sunan littafin kenan na Ahmad ibn Yahya Alwansharisi. Shi shekara ta 914 ya rasu, 914, shekara 3 tsakaninsa da Suyuti. Bayan Suyuti ya rasu, shi kuma ya rasu bayan nan da shekara 3. To a cikin wannan littafi a shafi na 48 zuwa 49, shi ma zancen nasa yana da ɗan tsawo, kuma na ga har awar ta cika ko? To dole ga ba laifi ma mu ɗan ji wani abu kaɗan sai mu bar shi haka, ba dawa za mu sake ba insha Allah, ya wadatar, illa inda wasu abubuwan kuma a wata munasabar. A cikin dai wannan takardar gaskiya gwargwadon abin da manya-manyan dalilan da masu maulidi suke kafa hujja da su na kawo su, kuma an tattauna da su daga maganganun malamai. Insha Allah gwargwadon hali mutum ya same shi, ba zan ce ya isa ba, akwai littafai da yawa da aka yi na raddi akan matsalar maulidi, amma dai in mutum ya karanta da waɗannan ka'idojin da malamai suka bayyana, insha Allah ta'ala zai wadatar da shi in dai gaskiya yake nema. Amma idan shubuha ta shige shi ya matsa ta irin wannan shubuha ta su ta muƙarana, to in kun ce kaza, to me yasa ake kaza, to wannan dama mutum ba zai kare ba, zai ta yawo da shubuha ne. Ka ɗauki addininka ka nemi asalinsa. Duk wanda bai san asalin addininsa daga Qur'ani zai ɗauko daga sunna da kuma aikin magabata ba, to lalle ya zama ruɗaɗɗe. Allah ya sauke. Wani yana cewa adatul katatibi fi waqdi shuma'i wa ijtima'i al-awlad lis-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil maulidi. Shi abin da yake magana a nan shine al'adar 'yan makarantar allo, shine al-katatib, al'adar da suke yi fi waqdi shuma'i na kunna kendil. Kendil shine ash-sham'a, yawwa, wa ijtima'il auladi, da kuma tattara yara lissalati ala nabi, dan ay salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil maulidi, a wurin maulidi. Ku duba ko gani, ay salatin manzon Allah. Kun gani ya faɗi wannan abun ko ina, kada wani ya ce to salatin ne ba kyau. Duk malaman sun san salatin ake, amma duk da haka suka faɗi cewa bid'a ne, abu baƙon abu ne. Yace wasu ila Sayyidi Ahmad al-Qabbab, an tambayi malami na Ahmad al-Qabbab amma yaf'aluhu al-muallimuna, abin da malaman islamiyya suke yi ko malaman makarantun allo, min waqdi sham'i, na kunna kendir, fi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa ijtima'il auladi lis-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, su tara yara ai ta salatin manzon Allah. Wa yaqra'u ba'd al-auladi mimman huwa hasanu sauti ashran ushran min al-Qur'an, a samu wani yaro mai kyakkyawan sauti ya karanta ushirin Qur'ani. Wa yunshidu qasidatan fi madhin nabi. Kun ga wannan ai yana daidai da abin da ake a wurin mu, tun da ma mutumin Maghrib ne, an ce Maghrib, Morocco dama su ne kusa da mu, ta hanyar su muka samu duk abin da muka samu. Yace qasidatun fi madhin nabi, a karanta qasida ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yastami'u rijalu wan nisa'u bi hadha sabab, maza da mata su haɗu dan wannan. Fa hal ma ya'khudhuhu al-mu'allimu min ash-sham'i ja'izun am la? Tukujji tambayar ma asali.
Abinda malamin yake karɓa na kuɗin kendir ɗin ya halatta ko bai halatta ba? Li'anna ba'd at-talabati, domin ko wasu daga cikin yaran, qala, suna cewa innahu ijazatun, ai wannan ijaza ce, wala farqa bainahu wa bain haqqi ash-shuhuri wal hudhaqi wal hidhaqi, babu shi da laifi, ba shi da bambanci da kuɗin Laraba. Ne shine al-hidhaq, abinda za a ba mutum don ya haddatar da yaro. Wala siyama man Arafa annahu minhu annahu la yuzayyinu al-masjida wala yaqra'u ahadun indahu ushran wala yunshidu madihan wala ghayruhu wala yasuqu lahu illa man yaqra'u indahu. Musamman mun lura da cewa ba dan wani abu daban ake ba sai dan wannan, sai wanda zai karanta a wurinsa, ba iya dan karantawa a masallaci ko a ƙawata masallaci da wannan kendil kendil ba, a'a, an yi shi ne aslan dan wannan rana ta maulidi. Faqala lahu sa'ilu, sai mai tambayar ya ce, innal aulada yukallifuna aba'ahu, yara suna dora ma iyayensu, bi shira'i sham'i, a sayo kendil, wa yashtarunahu kurhan, iyayen kuma a tilas suna sayo musu. Faqala lahu, sai ya ce da shi, yalzamuka hadha fi haqqi ash-shahri wal hudhaqi wal aulad yatlubuna min aba'ihim fayutunahum karhan. Yace wannan kamar irin yadda za a ce su kawo kuɗin Laraba, su kawo kuma shi ma wani lokaci tilas. Sai ce wa hadha ghairu mu'tabar, sai ce wannan ba a lura da shi. Yace wancan an san hukuncinsa, kuɗin Laraba kuɗin ilmantarwa ne, malamai sun halatta mutum yana koyarwa a bashi kuɗi ya karɓa, yawwa, amma wannan wani abu ne daban. Sai ce li annal aba qad dakhalu alaihi fayulzimuhum, domin iyayen sun shiga gare shi ne ya lazimta musu. Li'annahu idza radda waladahu iltazama annahu yu'ti haqqa ash-shahr wal hudhaq wash sham'i fil mawlidi, domin ko in ya koma yaron yana ga wa babansa cewa saboda maulidi ne yazo. Walau kanat thamma adatun ukhra laltazamaha, inda wata al'ada ce daban da ita ma a ya lazimce ta. Fa hal ma qalahu hadha at-talibu sahihun am la? To abinda ɗalibin nan ya faɗa gaskiya ne ko ba haka bace? Fa in kana sahihan fa hal yu'athiru ijtima' ar-rijali wan nisa in ijtama'u? In gaskiya ne, to in maza da mata suka haɗu shi ma yana da tasiri? Am la yalzamu hadha illa al-hakim, ko ba mai yin wannan sai shugaba? Ya anna hadha amru la yaqdiru ala taghyirihi illa man lahu amrun, domin ko wannan abun mun ga ya nisa, ba mai iya hana shi in ba shugaba ba. Shine yake tambayar malami. Fa ajaba bi an qala, sai ya ce jami'u ma wasafta, duk abin da ka siffanta ɗin nan, min muhdathatil biɗi allati yajibu qat'uha, yana cikin fararrun bid'o'in da wajibi ne a yanke su, a yanke su, a daina su. Wa man qama biha, duk wanda ya aikata haka, au a'ana alaiha, ko ya taimaka akai, au sa'a fi dawamiha, ko ya yi ɗawainiyar a ci gaba ai ta yi, fa huwa sa'in fi bid'atin wa dalalatin, to wannan mai ɗawainiya ne wajen biɗa da kuma ɓata. Wa yadhunnu bi jahlihi, yana zato a jahilcinsa, annahu bi dhalika mu'azzimun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi yana girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, qa'imun bi maulidihi, ay ya tsaya ne yana maulidin manzon Allah, wa huwa mukhalifun sunnatahu, alhali kuwa shi mai saba ma sunnarsa ne, murtakibun limanhiyatin naha anha sallallahu alaihi wasallam, yana aikata abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, mutazahirun bidhalika, bal yana yi ma a bayyane, muhdithun fi dini, yana kirkiri abu sabo a addini, ma laysa minhu, abin da babu shi. Walau kana mu'azziman lahu, inda shi mai girmama manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam haqqat ta'zimi, la ata'a awamirahu, to da ya da'a ga umarninsa, falam yuhdith fi dinihi ma laysa minhu, da ba zai kirkiri abin da babu addini bai sa a ciki, walam yata'arrad lima hazzara Allah ta'ala minhu, kuma da bai auka cikin abin da Allah madauki ya tsoratar a kansa, inda Allah yake cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa amma ma ya'khudhuhu al-muallimu min dhalika, sai kuma yazo kan farkon zancen hukuncin maulidi, sannan na biyu zai zancen abin da malamin makarantar zai karɓa, abin da malamin islamiyya kenan suke karɓa ko masu dora ma yara wannan abu. Sai ce fa in kana inna ma yu'tahu ala al-qiyam bi hadhihi al-bid'i, in dan wannan biɗar za su bashi, wal qiyam bi tilka al-umur, da kuma waɗancan al'amura, fala khafa'a bi qubhi al-ma'khudhi, to babu ɓuya ga cewa wannan abu da aka karɓa mummunan abu ne, ala hadha alwajhi, ta wannan fuska din. Wa in kanu yu'tunahu dhalika fi hadha alwaqti, In ko suna bashi ne a wannan lokacin, wa in lam yaf'al shay'an min hadhihi biɗa, ko da bai aikata wannan abun ba, faqad qala Ibn Habib, to Malam Ibn Habib ya ce innahu la yuqda lil muallimi bi shay'in fi a'yad al muslimin wa in kana dhalika mimma yustahabbu fi'luhu. Malam Ibn Habib a cikin malaman Malikiya yake cewa lokacin idin musulmi ba a baiwa malamin makaranta wani abu wanda da ba a saba bashi ba. Ma'ana lokacin biyansa albashinsa a bashi albashinsa, amma kar a lankaya abin da idin, sai idan wata kyauta ce ta daban. An fahimci wannan? Dan shi ma duk gudun kada auka cikin wani abu na biɗa. Kaga kenan in a lokacin bid'o abin nan idi ma mashru'i an ce kar ai wannan, to ina ga idin da yake ba mashru'i ba. An fahimci abin? Wa qala innal i'ta'a fi a'yadin nasara mithl an-nayruz wal maharajan makruh. Shine ya ɗauko maganar malamai, sai Malam Ibnu Habib ya ce ai a baiwa mutum kyauta saboda munasabar idin Kirsimeti, ya ce makaruhi ne, ko idin Nairuz na mutanen Iran, suna idin su na shekara shekara, sunansa Nairuz, ya ce shi ma in mutum ya ba wa wani kyauta saboda wannan, shi ma ya aikata makaruhi. Domin ne abin da ke ciki shine girmama idin. To duk idin da ba na shari'a ba, to bai halatta a girmama shi ba. An fahimci? Don haka kenan ashe kuɗin malamin makaranta kar a bashi shi saboda idi. An gane? Sai idan idin halal ne. An fahimci abin? A bambance wancan kar a bada shi kai lokacin idin maulidi, kar a haɗa shi da maulidi, tunda ko idin halal an ce a rarrabe, kar a bashi a lokacin saboda zaman idin, a'a, sai dai a biya shi albashinsa a lokacin albashi. In ko za a bashi wata kyauta, to wani abu ne shi kuma daban. An fahimci bambancin abu? Yawwa. To zancen nasa yana da tsawo, ina ga mu ƙyale shaka saboda lokaci. A duk da dai yana cewa wala yajuzu liman fa'alahu wala yahillu liman qabilahu, ya ce duk wanda ya aikata wannan abu bai halatta ba gare shi, wanda aka bawa ma bai halatta ya karɓa ba, li'annahu min ta'zimi shirki, domin yana cikin girmama shirka. Yana ishara zuwa ga idin nasara da na Nairuz da ya ambata. Yawwa. Sai shi qala Ibn Rushd: كان القياس أن لا فرق بين الحذاق وما يعطى في الأعياد إذا جرت بها العادة. Nan ya kawo saɓani malamai ne. Ibn Rushd yana cewa abinda ake bayarwa lokacin idi, in al'ada ta sa ana yin haka, to yana ga ba laifi, ban ba bambanci tsakaninsa da abinda ake na huzzaq. Inda kun gane me yake nufi, zancen da yake akan kuɗin da ake baiwa malamin islamiyya, in na kuɗin koyarwa ne na Laraba kamar da muke cewa a Hausance, wannan ba laifi a bashi, amma shi ma a guji ba da shi a ranar idi. An fahimci wannan? To ballantana kuma idin da ba shi da asali. To shine sai ke faɗin cewa in waɗancan yara suna bayarwa ne dama don wannan idin, ko da malami bai koya musu ba, to ana nan dai an girmama wannan idi na maulidi kuma an aikata wannan biɗa. Wani in ka je ka karanta wannan a wani sai tashin hankali, ko ba haka bane? Gashi kuma malamin mazhabar Malikiya ne sananne, ba daga wata duniya yake ba, ba Ibnu Taymiyya bane, ba Ibnu Abdul Wahhab bane, ba Ibnu Qayyim bane. Allah ya kyauta mana. To dama addini haka yake ya uwa, addini guda ɗaya ne. Addini asalinsa umarni ne daga Allah da umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ran muka fara zancen, yana da kyau a himmatu wajen ilmantar da mutane. Shiru da malamai suke yi akan abubuwa a ci gaba da su yakan sa a ɗauka ba laifi. Shi yasa ake son in abu ya faru a riƙa tambihi, tambihin a yi shi kuma da ladabi da kalmomi masu kyau yadda mutane za su karɓa. Kamar da muka ambaci cewa Ibn Taymiyyah na cewa yana da kyau masu hana maulidi su kula da kaza da kaza. Wasu ba su san ma waɗannan abubuwan da kake karanta, wasu zancen bidi'a ne, wani ma bai taɓa ji an ce masa bidi'a ba, ya taso iyaye da kakanni ana yi. Tun za ka hana shi, ka hana shi ta hanya mai kyau da zai fahimci abin, ba yadda zai kyamaci maganar ka har ya ce to sai an yi din ba. Domin ba a so mutum ya kai ga sai an yi din, ana so ya yi reasoning tare da kai ya fahimta, sai ka ɗora shi akan hanya. A kwantar da hankali kuma a ilmantar da mutane, amma kar a yi shiru. Lalle a faɗa, amma a faɗa kuma ta hanya mai kyau da za ta yi amfani. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara fahimtar da mu, ya tabbatar da mu a hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga aukawa cikin shirka da biɗa, dukkan abin da zai nisanta mu daga hanya madaidaiciya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Da littafin da aka karanta na farko akwai wata kalma ta zo.
Na'am.
Na'am, daga albattal, mabarnata, masu sa'ayi fil butuli. Albutuli, kamar da Ibn Jarir yake cewa, jam'in batil, masu taimakon batil. Yawwa, akwai battalun, akwai attalun. Attalun kuma marasa aikin yi. Yawwa, Allah samu dace.